Sai ya bar kasuwan ya zo ya goge miki fason kafa kike so? Ya bar kasuwan wajen neman muku abinci, ya je ya yi buge-buge. How many hours da safe idan ya fita ya wani ma baya breakfast a gida saboda muguwan mata ya samu, ga kuɗin ga komai, wallahi ba ta mishi breakfast, da yunwa yake fita, sai dai ya je waje ya je ci Indomie ko a kawo mishi take away a restaurant ko kuma mai shayi ya haɗa masa saboda muguntanta. Wannan wani irin abu ne. In amma an ce muku wai mai ku ce wai mazan ma da nasu, to suna da nasu 100%, ku naku yafi yawa mata. To yanzu ke me kike so? Kina da hijabi biyu, kina da hijabi biyu, kina da atamfa biyu, kina da kafan takalmi kala biyu, sa'annan kina da tuwo, kina da wato masara mudu 3 a ɗakin ki, surfaffe, wankekke, gararre an aje, ga ɗan garin kukanki, ga ɗan garin kuɓewanki, ga ɗan daddawanki, ga ɗan gishirinki packet guda ɗaya. Menene kike so ya miki? Iyayenmu ba su rayu da magi ba, mangul suke sakawa kai da Allah. Mangul ba magi suke sawa ba, ba gishiri ba, ba gishiri lokacin. Lokacin da Sardauna ya zo yana ba mutane, Allah ya gafarta mishi da sauran shugabannin Najeriya. Gishirin nan an ba mu mutum sai ya ji daɗi. Mangul, iyayenmu mangul aka saka a miya suka ci kuma suka rayu da daddawa. Wannan daddawan bazo, wannan daddawan bazo da shi aka ci aka rayu. Amma ke kina zaune magin nan ma in kin ji magana ma akai likitoci suna ta maganganu. To dole sai kin sha coke. Iyayenmu sun sha coke. Iyayenmu abinda suka sha tsumi suke sha. Tsumi da kunun zaki shine juice ɗinsu na da. Kuma sun rayu bulbul, kuma sun ma mazajensu biyayya, ba su raina mazajensu ba, kuma suka haife ku ga kunan kun fito kun yi sakandariya, kun yi jami'a, yanzu kuna aiki a gwamnati ko kuna aiki kuna health ko kuna taimakon mutane. Duk kun manta ku ba za ku yi irin nasu ba? Abinci yana sa mutum ya mutu ne? Don baka ci abinci ba? Ba mutumin da zai zo duniya dukkan abincin da Allah ya tanada masa ya tanada masa. Yunwa baya kisa sai adadin kwananka ya kare, na rantse da Allah. Ku tambayi mutanen da aka yi girgizar ƙasa, akwai wanda ya kwana 2 yana cikin ƙasa. Inda a waje take kenan za ta ce mai gidanta bai kawo mata cefene ba, to me yasa bata gaya mala'iku su kawo mata cefene a lokacin da aka danne ta ƙarƙashin ƙasa ba? Ko ta ce mai gida ya kawo mata cefene, ta ina ma zai ganta ya kawo mata cefene? A ku yi haƙuri da mazajen ku, ku samu aljanna. Duk yunwan da za ku ji da wahalan da za ku ji in kun shiga aljanna, the end. Ke ne shugaban matan aljanna. Ga mata jajaye, jikinsu kaman glass, gashin nan inda kuke faɗa har baya tana nan, idon nan baki sitif, farin nan fari sitif. Wallahi in ta yi full ta yi dim, duk mazan duniya da za su ganta wallahi sai sun suma. Ba wanda ya taba ganin ba taba turo matan aljanna ba in ba manzan Allah ya gansu ba. Sai dai ka kwanta a gado ka suma a gadon asibiti, an maka waɗansu vaccine ko wani abu an maka ka farka. Wani kanuri ne yana farkawa kawai sai ya ga nurses daga da nurses da rankot da irin dogayen rigunan sannan yana gani kawai sai ya ce ngila mala'iku soro. Takurin be kenan. Menene zai dame ku? Dan gara musu ayoyin Qur'ani.
لم يطمثهن إنس قبله ولا جان.
Me kai ka can kuma? To har yanzu yana so ya baku labarin matan aljanna. Su matan aljannan nan ku maza ku yi haƙuri. Ta yi kin samu mata mai rashin mutunci, to Allah sai ce ka yi haƙuri. In ka samu matanka mai rashin mutunci, sanadiyar rashin mutuncin ta nan za ka samu aljanna in ka yi haƙuri, amma don Allah. Kar ka yi haƙuri don wani, kar ka yi haƙuri don udan warsu, ka yi haƙuri don Allah da manzansa. Idan ka yi haƙuri don Allah, to Allah zai baka lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Matan da za a baka kai ne number 1 wanda zaka taba su, touching din jikinta aljani bai taba tabawa ba.